Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Nadamar da na yi, littafi na biyu, kashi na 15, wanda marubuciya Fatima Isa Mrs. Umar ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Maman Al'amin TV. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Fatima jifa ta yi da wayar, ita ma ta wayar kan gado ta fashe da kuka irin mai cin ran nan tana faɗin, "Musaddiq, ina son ka, ba zan bari a wannan lokacin na ƙara rasa ka ba. Zan iya komai saboda ganin na ceto soyayyarmu. Na tabbata wata rana kai ma za ka zamo wani abu a cikin duniya. Na san komin daɗewa, komai wuya kana tare da ni, don haka ba zan ƙara wasa da damata ba. Wannan ita ce damata ta ƙarshe, ko ana ha maza ha mata sai na mallake ka hubbina." Kina bani mamaki Fatima, kina wata magana, ko kin manta ke matar wani ce a yanzu, ko ku aure kan aure zaki? Da sauri Fatima ta tashi zaune ta dan tunawa da abin da zuciyarta ta tunashe ta, tsaki ta ja ta ce, "Wannan ai duk mai sauƙi ne, na ma rabu da ɗan uwana ballantana shi da ko yau nake buƙatar takardata sai ya bani. Kar ki damu, wannan abu ne mai sauƙi." Murmushi ta sauke sai ta ji komai duk ta manta da damuwarta cikin sakan ɗaya. Tashi ta yi ta fita falo inda ta iske jama'a 'yan karɓar gaisuwa. Hafsa da Antizi da sun kalle ta sai kawai su watsa mata rara. Bayan sadakar uku, a kwana tashi babu ya wajen Allah, yau gashi Dad ya cika kwana 3 da rasuwa, inda jama'ar gari da 'yan uwa da abokan arziki duk sun zo wajen sadakar uku. Hakika mutane rahama ne Dad ya samu shaida daga wajen jama'a daban-daban. Da kanta mom ta san ta yi rashi. Ƙarfe 4 daidai aka yi masa addu'ar uku a gidansa da ke Mafias Quarters. Da misalin ƙarfe 7 lokacin ya yi daidai da bayan sallar magariba kenan, a lokacin ta gama sallah ta ɗan kwanta tana jira a kira sallar isha. Saƙon Musaddiq ya shigo wayarta wanda ta san ba shi ke rubutawa ba, amma idan tana karantawa gani take tamkar shi ya rubuta. Ga abin da ya rubuta: "Amincin Allah ya tabbata gare ki, ya ki hasken ruhin zuciyata, ke ce abar sona, mai sona, kuma ke ce muradi na idanuwana, a kullum ke suke muradi. Hanci na ƙamshin ki kawai yake iya shaƙa, kunnuwana na son sauraron da daɗin muryarki mai gama da sarewar sarakuna. Hakika ƙaunarki a kullum na dab da rikita ni, a kullum jina nake kamar zautacce. Please Fatima, kada ki bari na ƙara rasa ki a karo na biyu. Na san ke ma kina so na, kada ki yi wasa da damar mu. Wannan ita ce damar mu ta ƙarshe. Na gode hubbina. Sannan daga ƙarshe ina mai ƙara baki haƙurin rashin Dad. Na zo na yi miki gaisuwa amma wannan banzan yayan naki ya hana na ganki. Please ki kula min da kanki, kada ki bari ko da ƙwaro ne ya taɓa ki saboda ban haɗa kowa da ke ba. I love you my dear. Please kar ki manta da ni." A hankali tana sauke murmushi mai ƙayatarwa ta wani rungume wayarta, tana sakin murmushi mai cike da jin daɗi tamkar ba ita bace ke kukan rashin mahaifinta. Idanunta ta lumshe ta wani lashe lips ɗinta, sai kuma ta buɗe su a hankali ta ɗago wayar ta saka a ƙirjinta ta ƙura sikirin ɗin wayar ido tana tunani, can kuma sai ta danna lambar Kaftin Bilal tamkar yana jira ta yi picking. "Matar wucin gadi, ko kin fara missing ɗina ne?" Fuska ta bata kafin ta ce, "Missing ɗinka saboda me?" "No, ina nufin ƙanwa ta yi missing ɗin yayanta, ko ba kya missing ɗin yayanki? Ni kam na yi missing ɗin ƙanwata mai dafa min abinci mai daɗin gaske." Ta ce, "Mun yaya Bilal kenan, wannan daɗin bakin naka." "Ba daɗin baki ba ne, gaskiya na faɗa, kin san ke ba ɗaya kike da sauran mata ba." "Kamar yafa?" Ya ce, "Kawai ki manta." "Menene? Na san akwai dalilin da ya sa kika kira ni, dan ba kya kira na haka nan." A haka ma za ka ce to shi kenan, na ɗauki laifina. Sai kuma ta yi shiru tana tunanin Abin da za ta faɗa mishi. Ya ce, ina jin ki, kin yi shiru, ko na zo ne? Ta ce, eh, dama akwai maganar da nake so mu yi da kai kuma mai amfani ce. Ya ce, to shi kenan, zan zo yanzun nan. Kina ɗakin ki ko? Ta ce, eh, ina ciki. Ya ce, okay, to ki bani minti 30, gani nan zuwa. Bilal bai wani ɓata lokaci bai isa ɗakin ta, kai tsaye ya tura ƙofa a bakin gadon da take kwance ya isa, shi ma ya zauna daidai inda take yana kallonta, sai ya ga ta ɗan faɗa kwana biyun nan. Fatima ya kira sunanta, na'am ta faɗa da sauri. Anya kina cin abinci kuwa? Duk kin faɗa kwana biyun nan, ko za mu tafi gida yau? Ta ce, in ban da abinka ya yi Bilal, ai dole na faɗa, rashi fa na yi na mahaifi wanda na san na rasa shi kenan har abada, ai dole na zama haka. Haka ne, amma kuma haƙuri za mu yi tunda Allah da ya ba mu shi ya amshi abinsa. Yanzu addu'ar mu kawai yake buƙata, Allah ya ji kanshi. Amin, to ina jinki. Me ya faru, ko da wata matsala ne? Shiru tai tana tunanin abin da za ta faɗa mishi, tambayar ta ya sake yi mata ne ya sa ta sauke ajiyar zuciya ta ce, Yaya Bilal, magana za mu yi mai mahimmanci, amma ban sanya za ka ɗauke ta ba, amma kada ka manta da mahimmancin alƙawari. Ɗan shiru ta yi tana kallon shi, sai ta ga shi ma ita yake kallo. Ki ci gaba da maganar ki, ina jin ki. Ta ce, Yaya Bilal, ina so daga ni sai kai a ɗakin nan, sai Allah ka sauwaƙe min cikin sirri, idan ya so zan koma gidanka har sai lokacin da na gama idda, sai kowa ya sani. Ido Bilal ya rintse yana ida sauraron abin da za ta faɗa, don daurewa kawai yayi tun lokacin da take faɗin ya sauwaƙe mata. Jikin sharawa yake, hannuwansa ya matse da gado da yake zaune ko zai ɗan ji sanyi a cikin ransa. Magana nake yaya Bilal, ka yi shiru, ka rufe idonka, ko ka fara saɓa alƙawari ne kai ma? A hankali ya fara buɗe idanunsa da suka yi jajir lokaci ɗaya, ya fara ƙaƙalo murmushi, ƙarfin hali ya ce, Fatima kenan, na san dai wannan shawarar da kika yanke lokaci ɗaya ba taki bace. Dan daga mutuwar da bai ci a ce har kin manta da zafin mutuwarsa ba, har kike wannan tunanin tunda baya duniya, bari ki kashe auren da baki so, ki aure zaɓin ranki. Na tabbata ko kina da niyyar haka ba yanzu ba, tabbas saki aka yi, to amma ki sani shi da ya saki mutane ba za su zage shi ba, ke za a zaga, sannan mutane su yi Allah wadai da ke. Gaskiya nake faɗa miki, dan na ga kina ɓata fuska, wai ba na ce ba zan sawwaƙe miki ba ne, a'a, ina guje miki bakin mutane ne, don haka ki bari sai an kwana biyu za mu san abin yi. Ta ce, to amma yaya Bilal, kin ga ki yi abin da na ce. Cikin dauriya ta nuna jarumta ya yi mata waɗannan maganganun. Kin ga ki shirya mu koma gida yau tunda an yi uku, idan ya so mun ida tattaunawa a gida. Ni gaskiya ba zan koma ba har sai na ji ba aure na a kanka. Fuskar Bilal ya ɓata, babu alamar fara'a a fuskar shi ya ce, kin ga Fatima, idan ba so kike na canja magana ta ba, to ki yi abin da na ce da ke, dan ba na son gardama. A rayuwata ba na son haka. Cikin sanyin murya ta ce, okay, ka yi haƙuri. Bilal bai sake magana ba, sai kawai ya juya ya fita. Mikewa ta yi ta nufi ɗakin mom. Zaune suke ita da 'yan uwanta, ta ji daidai wajen da take, ta shaida mata za su koma gida. Mom ba ta yi gardama ba don ta ji daɗi matuƙa da har ta ji Fatima ta buɗe baki ta ce za ta koma gidanta. Sannan ta yi godiya ga Allah, ta kuma gane dama can Faruk ba mijinta ba ne na har abada. A hanyar su ta komawa gida ne zaune take a gaban mota, yayin da shi kuma Kaftin Bilal yana mai da hankalin shi ga driving, duk da rabin ɓangaren na zuciyar shi na wajenta. Bai saka hakan yana taimai saka da warwara a zuciyar shi, amma hankalinsa a kanta yake. Ringin ɗin wayarta ne ya sa shi saurin juyowa gami da kallon fuskarta. Gani ya yi ta ɗago wayar, fuskarta ɗauke da ƙayataccen murmushi ya sa ya ɗan rage gudu. Fikin ta yaɗi da kashe murya ta ce, masoyina har abada kenan, a kullum kana raina, bana wasa da soyayyarka, ina ma a ce a wannan lokacin muna tare da kai. Da ƙarfi Kaftin Bilal ya taka motar baki ɗaya har sai da ta ɗago kai tana kallon shi.
Amma duk da haka bai sa ta kashe wayar ba. Sitiyarin motar Bilal ya matse da ƙarfi, yana jin zuciyar shi kamar za ta buga. Ita kam juyawa ta yi ta mai da hankalinta ga masoyinta don bata ma san yana yi ba. Fatima kenan, na gaji da wannan daɗin bakin naki, gani nake kamar yanzu zuciyarki ta daina sona. Fatima, a baya na ga ainihin soyayyarki a kaina, amma yanzu ba kya sona. Cewa ta yi haɗe da kashe murya, tamkar za ta fashe da kuka ta ce, "Amma saboda me za ka ce haka bayan ka fi kowa sanin irin son da nake maka, ko ka manta irin wahalar da na sha saboda kai?" Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ɗan saki numfashi mai ƙarfi ya ce, "Na sani Fatima, amma mamaki na da ke shi ne har na turo miki text ki gagara turo min amsa. Ko a nan ma zai sa na tabbata cewa kin daina sona. Dada ne jikinki na rawa za ki bani amsa. Fatima, ko kin sake sheƙa ne kin samu wanda ya fi ni? Kada ki sa zargin da nake miki ya yi tasiri a kanki, don wallahi ba zan taɓa yafe miki ba, don na san daga ranar son ki shi zai kai ni lahira." Shiru ya yi bai yi da maganarsa ba, tamkar yana kuka, duk da ita ma hawaye sun fara sauka a idonta na tausayawa masoyin nata. Cikin sanyin murya ta ce, "Please Nur Hayat, ka saurare ni, ba zan taɓa yi ma haka ba saboda ina son ka fiye da komai a zuciyata. Kai ne namiji na farko da na fara so a rayuwata, kuma da son ka zan mutu. Ba zan taɓa bari ka yi min nisa ba, ka yarda da ni abin sona." Kaftin Bilal mutuwar zaune don bai san abin da zai yi mata ba, tsabar kishi, ji yake kamar ya kashe kansa ya huta, dauriya kawai yake irin ta mazan fama. Gashi santa na ƙara shiga zuciyar shi, gashi gabansa take waya da wani ƙato. Zuciyar shi yake tambaya irin hukuncin da ya kamata ya yi mata, amma sai wata zuciyar ta ce ya bar ta ta gama haukanta. Ai yanzu tana hannunsa kuma shi ke da takardar sakinta, domin zai damu kansa, duk haukan banza take. Shawarar da zuciyar shi ta bashi ya sa ya ɗan ji sanyi, ya tayar da mota ya ci gaba da tafiya. Duk da hankalinsa na kan jin irin maganar da suke, Musaddiq ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Fatima, na yarda da ke, na san ba za ki ci amana ta ba, amma gani nake kamar ba za ki ɗauki shawarar da na baki ba. Kina gani kamar shawarar ta ba mai kyau ba ce, shikenan zan haƙura na jira ki har sai lokacin da zuciyarki ta gama baki shawara. Wallahi ba haka ba ne, na yarda da kai kuma na tabbata ba za ka taɓa bani shawarar banza ba. Don haka ka kwantar da hankalinka, na amince da shawararka." Ya ce, "Da kyau, da gaske kin tabbata?" Ta ce, "Tabbatawa." Kai sweetheart, thank you very much. Ina murna da ke. Kada ka damu, ai kai nawa ne ni ɗaya. Zan iya sadaukar maka da komai nawa. Komai naki har da abin da Allah ya haramta?" Ya tambaya. Ɗago kai Fatima ta yi tana kallon Bilal cike da mamakin maganarsa. Wayar ta yi sauri ta cire a kunnenta, duk da ta tabbatar Musaddiq ya ji maganar Bilal, amma ta kashe wayar ta mai da hankali wajen Bilal. "Ban gane ka ba yaya Bilal, kana nufin zan iya bashi kaina kafin ya zama mallaki na?" Abin da na ga kina gab da aikatawa kenan, tun da har idan ya baki shawara ko umarni ba kya tsaya ki yi tunani, kawai kike ɗaukar shawararsa. Ta ce, "Please ka dakata yaya Bilal, me kake nufi? Kana nufin zan iya komai saboda Musaddiq hatta saɓa Ubangiji na? Gaskiya baka fahimci soyayya ba Bilal. Soyayyar Musaddiq ba za ta rufe min ido ba har ta kai ni ga aikata aikin da na sani. Amma ya Bilal, ba zan ɓoye maka ba, maganar ka ta bani mamaki. Ya kamata a ce ka san ko wace ce ni da abin da zan aikata ba da wanda ba zan iya ba." Ya ce, "Fatima, kina bani mamaki a kullum, domin kuwa a kullum nuna kike abin da kike aikatawa game da soyayyar Musaddiq ba laifi ba ne, amma ko babu komai akwai igiyoyin auren wani a kanki." Dakata ya Bilal, cewa za ka yi kawai dama kai ma kana sona, yaudara ce kawai za ka yi ya sa ka ce ba ka sona, kana da wadda kake so. So idan kuwa har haka ne yaya Bilal, za ka tafka babban kuskure a rayuwarka, don idanuwa na a kulle suke, ba na ganin soyayyar kowa sai mutum ɗaya. Idan har haka ne to kuwa tun wuri ka saka wa zuciyarka ruwan sanyi.
Duk maganar da Fatima ke yi lokacin Bilal ya yi fakin a katafaren gidansu, shi yasa ya samu damar ƙura mata ido tana gaya mishi magana yadda ranta ke so. Magana nake maka amma ka yi banza da ni, kana kallo na kamar katun. Kai Bilal ya girgiza ya kai hannunsa ya buɗe ƙofa, sai da ya saka ƙafarsa waje kafin ya ce, me yake so na ci? Ni ai na riga da na gama magana, don ni ba a jan magana da ni, don haka komai kika faɗa haka ne. Yana kai ƙarshen maganar shi ya ida fita abinsa ya nufi ciki. Ido ta bi shi da shi cike da mamakin yadda ya ɓata rai lokaci ɗaya, ita ma fita ta yi ta bi shi a baya a falo ta same shi zaune ya ɗaga kanshi sama yayin da idanuwan shi ke lumshe tamkar yana barci. Bata tsaya wajen shi ba kawai ta wuce ɗakin ta, ido ya buɗe ya bi ta da kallo har ta shige ciki. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.